Security guarantees.
Security guarantees.
Security guarantees.
Shugabannin ƙasashen Turai sun yi cincirindo a fadar White House yayin wata ganawa da Donald Trump kan batun rikicin Ukraine. An tattauna batutuwa guda uku: na farko yiwuwar ganawar Putin da Zelensky, na biyu kuma batun samun tabbacin tsaro ga Ukraine, sai kuma ƙulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Ƙasashen Turai na goyon bayan a tsagaita wuta yayin da Ukraine ke neman tabbacin tsaro daga Amurka. Donald Trump kuma ke son cimma yarjejeniyar zaman lafiya kai tsaye. A wani labarin kuma za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta ƙaddamar da sabon jirgin ruwan yaƙi mai ɗauke da makamin nukiliya mai suna Chohen a tashar ruwa ta Nampo. Kim Jong-un ya soki atisayen Amurka da Koriya ta Kudu, ya kuma yi alkawarin ƙara ƙera makaman nukiliya. Duka wannan na faruwa ne yayin da tashin hankali ke ƙara tsananta a kan iyakar Koriya ta Kudu da ta Arewa. To bari mu fara da cincirindon shugabannin Turai a fadar White House. Duk da dai fadar ba baƙuwar karɓar baƙunci ba ce, ta sha karɓar shugabanni da dama a tarihi, amma taron jiya ya kasance na musamman. Shugabannin ƙasashe takwas na duniya ne suka sauka a birnin Washington. Dukkansu sun tattauna tare da Donald Trump a fadar White House. Abin ya yi kama da dawowar taron ƙoli na haɗin gwiwar ƙasashen Atlantic. Bari mu kalli waɗanda suka halarci taron. Kamar yadda na faɗa, shugabannin ƙasashe takwas ne suka halarci taron a fadar White House. Na farko shine shugaban Ukraine Vladimir Zelensky, na biyu shugaban Faransa Emmanuel Macron, sai Prime Minister Jamus Friedrich Merz, sai kuma Prime Minister Italy Giorgia Meloni, shugaban Finland Alexander Stubb, sai kuma Prime Minister Birtaniya Keir Starmer, sai shugabar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen, sai kuma Sakatare Janar na NATO Mark Rutte. Waɗannan su ne manyan shugabanni a nahiyar Turai, kuma dukkaninsu sun tashi zuwa fadar White House a ranar Litinin. Abin tambayar a nan shine, me ya kawo su? Amsar ita ce sun zo ne domin su tsara mataki na gaba kan makomar Ukraine. Wannan taron dai ci gaba ne kan taron da aka gudanar a ranar Juma'a lokacin da Trump ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin a Alaska. Wannan ne ya ba shi damar tantance matsayin Rasha, yanzu kuma lokaci ne na jin ta bakin Turai. Da farko dai bari mu fara ta yadda aka tashi daga taron. A ida taron ya yi armashi ƙwarai da gaske. Fadar White House ta cika da jakadu da masu yin fassara, shugabannin Turai sun nuna girmamawa sosai. Shugaba Donald Trump ya sha yabo, kyamarori kuma na ta ɗaukar hotuna. Amma bayan wannan ɗaukar hotuna me aka cimma? An cimma abubuwa guda uku a wannan taro. Na farko, akwai yiwuwar shirya wani zama tsakanin Putin da Zelensky a cewar Trump. Ya kira Putin bayan taron, kuma Amurka ta ce Putin ya amince ya gana da Zelensky. Amma a zahiri Rasha bata tabbatar da hakan ba tukunna. Duk da haka Trump ya sanar da zaman, ga abin da yake cewa. Na kira shugaba Putin kuma na fara shirye-shiryen wani taro a wani wuri da za a sanar nan gaba tsakanin shugaba Putin da shugaba Zelensky. Bayan wannan ganawar ta yiwu, za mu yi taro na mutane uku, wato ni, Putin da kuma Zelensky. Ukraine tuntuni ke neman a haɗa wannan taron, amma Rasha ta ƙi amincewa, suna so a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya kafin taro. Amma shugabannin ƙasashen Turai sun yi murna da wannan labari. Zelensky ya ce yarjejeniya kan lamarin yankuna shi da Putin kaɗai ya kamata su tattauna ta. Ku saurari abin da yake cewa.
Нашою
Na imani mai girma shugaban ƙasa ya saurare ni. Mun yi tattaunawa daban-daban, amma akwai wasu muhimman bayanai. Wannan ne ya sa batun yankuna zai kasance tsakanin ni da Putin. Amurka ta ce za a shirya wannan ganawar cikin makonni 2 masu zuwa. Idan hakan ta tabbata, wannan taron zai zamo na tarihi, domin kuwa Putin da Zelensky sun taɓa haɗuwa ne sau ɗaya kacal a shekarar 2019 kafin fara wannan yaƙin. Na biyu, batun tabbacin tsaro. Wannan babban buri ne ga Ukraine, wato samun kariya daga hare-haren da za a iya kawo mata nan gaba. Trump ya ce Ukraine ba za ta shiga NATO ba, amma zai bayar da taimako, yana mai jaddada cewa Turai ce kan gaba wajen bayar da tsaro ga Ukraine. Za a samu taimako sosai ta fuskar tsaro, za a ba da taimako mai yawa, amma ƙasashen Turai ne garkuwa ta farko, mu kuma za mu shiga a matsayin masu taimako.
Zelensky ya ce yana so a samu tabbacin tsaro daga Amurka kai tsaye, kuma a cikin kwanaki 10 ne za su yanke hukunci.
Що Сполучені Штати
Yana da muhimmanci Amurka ta fito da bayanai a sarari cewa za ta kasance cikin ƙasashen da za su bayar da tabbacin tsaro ga Ukraine. Wannan babban ci gaba ne.
Безпеки для
An kuma yi magana game da wata yarjejeniyar makamai mai darajar dala biliyan 90. Ukraine za ta sayi jiragen yaƙi da garkuwar kariyar sararin samaniya daga Amurka. Macron ya ce dole ne Ukraine ta samu ƙarfin soji, amma tabbas Rasha ba za ta amince da hakan ba domin tana so nema a rage ƙarfin sojin Ukraine. Italiya kuma ta fito da shawararta, wato a kafa wani tsarin tsaro mai kama da maƙala ta 5 ta kundin yarjejeniyar NATO. Wato idan aka kai wa Ukraine hari, za a ɗauka tamkar an kai hari ne wa duka mambobin NATO. Wato dai a taƙaice Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ba tare da ta zama memba ba. Na uku shine rikicin tsagaita wuta. Trump ya ce ya daina neman ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta kawai, yana so a yi yarjejeniyar dakatar da yaƙin ne gaba ɗaya. Amma ƙasashen Turai suna so ne a fara da tsagaita wuta tukunna. Da gaske dukkaninmu muna so mu ga an tsagaita wuta. Ba za a iya gudanar da taro na gaba ba ba tare da hakan ya samu ba. Sai dai kuma Trump ya mayar da martani, ga kuma abin da yake cewa. A cikin yaƙe-yaƙe shida da na taimaka wajen kawo ƙarshen su, ba a fara da tsagaita wuta ba. Mun shiga ne kai tsaye cikin tattaunawa. Ɗaya daga cikinsu shine na Congo, ya ɗauki shekaru 31, wani kuma da muka kammala makon da ya gabata ya kai shekaru 35, duka ba tare da an ƙulla wata yarjejeniyar tsagaita wuta ba. Idan mun samu hakan to da kyau, idan kuma ba mu samu ba, muna da wasu abubuwan da ya kamata mu yi masu kyau. Wannan shine a taƙaice abin da aka cimma a taron. Akwai fata na ganin Putin da Zelensky sun gana. Akwai ruɗani kan tabbacin tsaro daga Amurka, kuma akwai saɓani kan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. A ɓangaren Rasha kuwa sun fara tsokaci kan taron. Tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev ya ce ƙungiyar ƙasashen Turai mai yaƙi da Rasha ta gaza shawo kan Trump a fadarsa. Turawa sun gode masa kuma suna ta yabonsa. A ɓangaren gwamnati kuwa, ministan harkokin waje Sergei Lavrov ya ce akwai abubuwa guda biyu. Na farko, dole ne Ukraine ta miƙa wasu yankuna, ga abin da yake cewa.
Да, территориальные
Yin musayar yankuna sau da yawa wani ɓangare ne na warware rikici, amma manufarmu ba ta taɓa kasancewa ƙwace yankuna ba, kama daga Crimea, Donbass ko Novorossiya. Abin da muke so shine kare mutanen Rasha da suka daɗe suna zaune a waɗannan wurare.
Как территории никогда не были нашей целью.
Na biyu kuma shine ganawa tsakanin Putin da Zelensky mai yiwuwa ce, amma za ta ɗauki lokaci wajen shiryawa. Mun buɗe kowane tsari, amma shirya irin wannan taro zai ɗauki lokaci. Idan hakan ta faru zai jawo hankali ƙwarai da gaske, amma jawo hankali kaɗai baya kawo zaman lafiya. Abin da ake buƙata shine sassauci da yarda. Zelensky ya nuna a shirye yake tattauna batun yankuna da Putin, amma bisa sharaɗin samun tabbacin tsaro daga Amurka. Yana so a bashi kariya irin ta NATO, abin da Rasha ba za ta taɓa amincewa da shi ba. Saboda haka, ko da yake akwai fatan samun ganawa, amma fatan zaman lafiya shine ainihin abin da ake nema. A wani labarin kuma za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta sake nuna ƙarfinta na soji. Shugaban ƙasar Kim Jong-un bai yi ƙasa a gwiwa ba. A yau ya soki atisayen sojin haɗin gwiwa na Koriya ta Kudu da kuma Amurka, tare da yin alkawarin faɗaɗa makaman nukiliyarsa a cikin hanzari. Kim Jong-un ya yi waɗannan maganganu ne yayin da yake duba sabon jirgin ruwansa a tashar jirgin ruwa ta Nampo. Wannan jirgi shine Chohyon, wani rukunin jirgi ne mai nauyin ton 5,000 wanda aka bayyana tun farkon wannan shekara. An saka masa kayan aiki da za su iya ɗaukar makaman nukiliya. Wannan kuwa saƙo ne kai tsaye ga Seoul da kuma Washington. Lokacin gwada wannan ƙarfin dantse ya yi daidai, domin kuwa Koriya ta Kudu da Amurka sun ƙaddamar da atisayen barazana na shekara-shekara wanda ake kira da Ulchi Freedom Shield. Wannan atisaye na kwanaki 11 ya haɗa da sojoji 21,000, ciki har da 18,000 na Koriya ta Kudu.
Jami'an sojin Koriya ta Kudu da na Amurka sun ce manufar atisayen ita ce a daƙile barazanar makaman nukiliya da makaman rokar Koriya ta Arewa. Atisayen kuma yana ɗaukar darussa daga yaƙin Ukraine da rikicin Iran da Isra'ila na yaƙi da jirage marasa matuƙa har zuwa kwamishin intanet. Amma Kim Jong-un ya kira waɗannan atisaye da atisayen mamaye ƙasarsa. Yana cewa suna yin hakan ne don nuna cewa Amurka da Koriya ta Kudu na shirin yin yaƙi. Kim ya ce dole ne Koriya ta Arewa ta mayar da martani da ƙarfinta mai tsanani idan har hakan ta faru. Ya kuma yi zargin cewa atisayen yana tayar da hankali duk shekara, kuma gashi yanzu ana sake samun sansanin nukiliya a wajen atisayen. Jaridun cikin gida na Koriya ta Arewa sun rawaito Kim da cewa yanayin firgicin da ke kewaye da Koriya ta Arewa yana ƙara tsananta a kullum. Kim ya ce kamar yadda ya sha jaddada cewa tsaron ƙasarsa na fuskantar barazana mai tsanani, kuma wannan yanayi na firgici na buƙatar a yi sauye-sauye na asali cikin hanzari da ƙa'idojin soji tare da ƙara yawan makaman nukiliya cikin sauri. Tun da daɗewa Koriya ta Arewa ke yin adawa da atisayen haɗin gwiwa na abokan gaba, kuma Kim sau da dama yana amfani da hakan wajen ci gaba da halatta nuna ƙarfinsa na soji ta hanyar yin gwaje-gwajen makamai da ke nuni da faɗaɗa shirinsa na nukiliya. Kuma hakan yana da tsari da manufa, domin kuwa rundunar sojin ruwa ta Koriya ta Arewa yawanci tana da ƙananan jiragen ruwa ne na kare bakin teku. Amma Kim Jong-un yanzu yana yabawa da ci gaba da wannan babban jirgin ruwan mai suna Choe Hyon. Yana kiran shi da ci gaba mai matuƙar muhimmanci wajen cimma burinsa na faɗaɗa ikon rundunarsa mai ɗauke da makaman nukiliya. An riga an ƙaddamar da wani jirgi na biyu irin wannan, ko da yake ya gamu da wasu matsaltsalu masu tayar da hankali. An yi alkawarin ƙirƙirar irinsa na uku kafin watan Oktoba. Idan aka haɗa su, za su ƙara iya kai farmaki a tekun Yellow zuwa Koriya ta Kudu da kuma gabashin ƙasar zuwa gaɓar ruwan Japan. Rahotannin Federation of American Scientists a shekarar 2024 ya kiyasta cewa Pyongyang na da isasshen kayan aiki, har da kawunan nukiliya guda 90, inda akalla an riga an ƙera 50 daga cikinsu. A wurin Kim, waɗannan makamai su ne garkuwarsa. Ya ce hanya kaɗai ta kare ƙasarsa ita ce jefa tsoro a zukatan abokan gaba. A gefe guda kuma, sabon shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-yong yana kira da a zauna a tattauna. Yana so a farfaɗo da yarjejeniyar soji ta shekarar 2018 wacce ta rage tashin hankali akan iyakar ƙasashen biyu. Amma wannan yarjejeniya ta rushe bara bayan Koriya ta Arewa ta aika da kwalayen shara ta kan iyakar tare da ci gaba da wallafa bayanan soja a fili. A halin yanzu Pyongyang ba ta da sha'awar tattaunawa, tana ƙara ƙulla alaƙa da Rasha, ta kuma ƙi duƙawa Amurka. Kim Jong-un kuma bai nuna wata alamar ja da baya ba. Tsibirin Koriya dai har yanzu yana cikin yanayin yaƙi tun shekaru da dama da suka shuɗe. Yaƙin da aka kwantar yanzu yana neman tashi ta hanyar ƙere-ƙeren jiragen ruwan nukiliya, ƙarin makamai da kuma tashin hankali na atisaye. Kuma Kim Jong-un a shirye yake ya tura wannan jirgi kai tsaye cikin haɗari. Yana son shirinsa na nukiliya ya zama abin da ba za a iya watsi da shi ba. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.